Domin ko da ɗan ta'adda ɗaya aka samu ya ajiye makaminsa, wannan ya isa na shi na samu nasara.
Raje?
Raje.
Na zata cewa kai ma ka mutu tare da abokananka.
Ai muddin Rana bai mutu ba, to ni kuma ba zan mutu ba. Shin ka san waye ya kashe min abokanai na ɗaya bayan ɗaya? Shi dai wannan mutumi Jason Rana. Da na san shi ke shugabanta wannan rundunar ta 'yan sanda, da a nan gurin zan yi kwantar ɓauna in kashe tsinan ne. A nan gurin.
Komi ya riga ya ƙare, Raje. Gwara ma ka manta da sabga shi kawai.
Me? Me zan manta ɗin? Wanda ya kashe min babana? Mutumin da baya tsoron Allah ya kashe min iyayena? Ba tausayi. Ya sa bindiga ya harbe min mahaifiyata wacce ta haife ni kuma ta rene ni. Sai in manta? Yayin da kanwata ta ɗora min igiyar zumunta na raki na ya alƙawarin zan kare ta? Ta ya zan manta? A shekarun da ya kamata a ce da kayan wasa nake wasa na. Wancan tsinannen shine ya samun bindiga a hannuna. Ba abin da zan manta. Na rantse ba zan manta ba. Idan har kana so in manta, ka yi amfani da wannan bindiga ka harbe ni yanzu yanzun nan. Domin in dai har ina raye dole ne sai na ɗau fansa. Rashin ɗaukan fansa na shine na mutu. Ka harbe ni! Na ci harbe ni!
Raje, ka susuce a bisa sangarin mutuwar Rana. Idan mutum ya zamo haka, Allah ma baya taimakon su. Kan me zan kashe ka? DIG Rana ya kasance shugaban tsaro na Satya Prakash. Saboda haka a ƙarƙashinsa akwai 'yan sanda da yawan gaske. Haka zalika akwai waɗanda ba su ji ba su gani ba da yawa. Yayin da wannan tattakin nasu ya isa zuwa Sundar Nagar, 'yan sanda da kuma Rana duka za su saki jikinsu. A nan aikinka zai sauƙi. Wannan kuɗin da kuka sato ne. Zan yi aika na makamai a jiya ajiye a can Sundar Nagar ɗin. Bayan haka, zan kuma baka wata wasiƙa izuwa Ɗaya Shankar. Zai yi maka tanadin masauki.
Me ya faru, kawo direba?
Pipe ɗin mai ne ya lalace, 'yata.
Yawwa, da kyau. Wannan shine daidai.
Ni ba ban gane ba, 'yata.
To bari maka bayani. Ka gyara motar sai ka koma gida. Ni zan nemi a rage min hanya.
Rage hanya?
Kwarai, me nema yana tare da samu. Ga kuma bus ta zo.